Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 88 na marubuciya Aisha Abdullahi. Cikin sauri Ummu da ke kwashe shanya a kwamfan ta juya hannunta na riƙe da kaya da kuma mamaki a saman fuskarta ta ce, "Sannu da zuwa baiwar Allah." Murmushi Mina ta ƙirƙiro idanunta cike da ruwan hawaye ta ce, "Ummu ni ce fa Mina, ba ki gane ni ba ko?" Zara idanu Ummu ta yi cike da al'ajabi da mamaki take kallonta, ganin yadda ta rame ta yi baƙi ga wasu ƙuraje da suke feso mata a fuskar, baki ɗaya kamanninta ya sauya. Cikin sake jinjina ƙudura ta Ubangiji Ummu ta ce, "Ikon Allah Mina, ta so mu shiga ciki." Kai ta gyaɗa tare da bin bayanta. Zama Ummu ta yi a saman kujera yayin da Mina ta zauna a ƙasa. Cike da kamala Ummu ta ce, "Ta so ki zauna a kan kujera kamar wata baƙuwa." Sake sunkuyar da kanta ta yi tare da cewa, "Anan ma yayi Ummu, na gode." Miƙewa Ummu ta yi tare da shiga kicin ta zubo mata sakwara da miyar jan miya. Kana ta kawo mata maltina da Peak Milk ta juye mata a kofi. A hankali Mina ta sanya hannu ta fara ci. Ummu kuwa miƙewa ta yi ta shiga da kayan wankin da ta ɗiba. Ganin ta bace wa kallon sai sa Mina fara cin abincin hannu baka hannu ƙwarya. Kafin ƙiftawa da bismillah ta cinye tas kana ta shanye maltina. Ummu kuwa fitowa ta yi ko da ta ga ta cinye abincin ta yi mamaki sosai amma ba ta nuna ba. Mina kuwa kunya ce ta lulluɓe ta, Allah ya sani yunwa take ji. Rabon da ta ci abinci haka har ta manta. Cikin raunin murya ta ce, "Umma kin ga na cinye abinci ko? Wallahi yunwa nake ji sosai shi yasa. Rabona da abinci yau kwana 3. Amma wallahi ba halina ba ne cin abinci da sauri kuma." Da sauri Ummu ta katse ta ta hanyar cewa, "Haba Mina, dama menene amfanin abincin? Ba don a ci aka yi ba, idan baki ƙoshi ba a ƙara miki." A hankali Mina ta share hawayen da suka zubo mata, ta rasa me yasa a lokacin baya ta riƙa wulaƙanta matar da matar bayan kyawun halinta. A sanye ta ɗago kanta tare da faɗin, "Ummu don Allah ki yi haƙuri akan abubuwan da suka faru a baya. Na san mun yi miki laifi, wacce matsayin uwa kike san baki cancanci haka ba." Ajiyar zuciya Ummu ta sauke tare da faɗin, "Haba Mina, Ubangiji ma muna yi mishi laifi ya yafe mana, bare kuma mu ‘yan Adam. Wallahi na yafe muku, dama ban taɓa ƙullatar ku ba." Zazzafar ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "Na gode Ummu, don Allah ina neman alfarma ki sa dakta ya maida ni ɗakina. Wallahi na yi nadamar abin da na aikata kuma na miki alƙawari zan gyara kuskurena. Za mu zauna lafiya. Ba za ki taɓa jin wata ɓaraka ba. Wallahi na tuba kuma taubatun nasuha ba tuban muzuru ba." Cikin matsanancin kuka ta yi da maganar sosai Ummu ta ji tausayinta. Ta lura tuban Allah da Annabi ta yi domin baki ɗaya duniya ta koya mata darasi. Ko lokacin da Dr. Kamil ke sanar mata sun rabu ta so ya maida ta amma ya ƙi. Cikin sauke numfashi ta ce, "Kada ki damu, insha Allah zan yi mishi magana ko don albarkacin Abid, ai zai mai da ke ɗakinki." Maganar ta yi daidai da shigowar Dr. Kamil da Indo falon. Cikin mamaki da al'ajabi, Mina ke kallon su musamman ma Indo da ta yi wani fresh da ita ta sake haske da ƙiba. Sai kuma ta mai da kallonta kan tafiyar da ta da ya sauya. Haka zalika Dr. Kamil duk da cewa ba fari ba ne, fatar shi ta yi kyau kumatunsa sun ciko, goshinsa sai ƙyallin angwanci yake. "Ikon Allah Kamilu, daga ina kuke?" Zama ya gefen Ummu sam bai lura da Mina da ke zaune ba, ya kalli Indo da ta zauna cinyar Ummu kana ya ce, "Ummu tun safe take yi min rigima, wai sai na kawo ta ko abinci ta ƙi ci." Da mamaki Ummu ke kallon sa kafin ta mai da kallonta kan Indo kana ta ce, "Ka ji shiririta, shi ne kai kuma ka biye mata saboda shirme irin nata, yaushe ma aka yi auren da za ka kawo ta?"
Baki ta tura cike da shagwaɓa ta ce, "Ummu, Allah baki san yadda na yi missing ɗinki ba, ni fa da ma zai dawo da ni ɗakina." Cikin sauri Dr. Kamil ya ware idanunsa kana ya ce, "Me yake faɗa wani? Idan kika dawo nan ni kuma na yi yaya kenan? Kin san ba zan iya bacci ba tare da ke ba." Zare idanu Inda ta yi tare da nuna masa Ummu da ido. Cikin sauri Dr. Kamil ya sunkuyar da kai cike da kunya. Shi fa ya mance Ummu na wajen, bare kuma wata baƙuwa. Ummu kuwa hankali ta miƙe tare da kallon Inda cikin basarwa ta ce, "Bari na kawo muku abinci." Bata jira cewar su ba ta shige kicin. Ware idanu Dr. Kamil ya yi kana ya miƙe tare da matsawa kusa da Indo cike da kunya ya furta, "Wani na yi subutar baki." A shagwaɓe ta narke masa kana ta furta, To ai ba a kaina ba ni na yi subutar baki ba." Cikin rauni da wani irin azababban kishi Mira ta sunkuyar da kanta a ƙasa yayin da hawaye suka silalo a saman kuncinta. A hankali ta ce, "Ina yininku?" Jin magana ya sa Inda saurin janye jikinta shaf ta mance da mutum a ciki, duk da cewa lokacin da ta shigo ta ganta. Dr. Kamil kuwa cikin ɗaura fuska da mamakin yanda ta koma ya furta, "Lafiya?" Inda kan a taƙaice ta ce, "Ina yini." Daga haka ta miƙe ta bi bayan Ummu kicin, tana ƙoƙarin fitowa ta ga Indo, hakan ya sa ta tsaya. Indo kuwa cike da mamaki ta ƙasa da muryarta tare da faɗin, "Ummu, wai waccan ba Mina ba ce?" Kai Ummu ta gyaɗa kana ta ce, "Ita ce." Zara idanu Inda ta yi tare da cewa, "Dan Allah fa, lallai duniya juyi juyi. Yanzu Mina 'yar ƙwalisa da gayu ce ta da haka? Inda ranka ka sha kallo. Tukunna ma uwar me ya kawo ta gidan nan?" Ajiyar zuciya Ummu ta sauke tare da ajiye farantin hannunta kana ta ce, "Duk a bar wannan maganar. Domin a yanzu Mina ta gane kuskurenta, ta kuma amshi laifinta, sannan ta ɗauki ɗamarar gyara kuskurenta." Nan ta shiga zayyane mata irin halin ƙunci da damuwar da Mina ke ciki. Lokaci ɗaya jikin Indi ya yi sanyi, Ummu kuwa hankali ta ci gaba da faɗin. Lokaci ɗaya jikin Indi ya yi sanyi, Ummu kuwa hankali ta ci gaba da faɗin. "Saboda haka ki yi haƙuri ki jure ki koma, kuma ki kori shaiɗan domin Mina za ta koma ɗakinta." A razana Inda ta kalle ta cikin yanayin tashin hankali ta furta, "No Ummu, ba zan iya ba." A can falo kuwa Mina na kallon Indo ta shiga kicin ta yi saurin durƙusa gaban Dr. Kamil. Kana ta haɗe hannayenta waje ɗaya cikin raunin murya ta ce, "Na san cewa ni mai tarin laifi ce a wajenka, amma ba don ni ba kuma ba don na isa ba. Ka dubi girman Allah da kuma darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka mai da ni ɗakina. Na yi alkawari zan kasance mace ta gari." Kallonta kawai yake ba ko giftawa idan ya tuna cewa wai Mina ce ta dawo haka, sai wani tsoron Allah da tsoron haƙƙin mutum ya sake ratsa zuciyar shi. Cikin sauke numfashi ya ce, "Ki nemi yafiyar Ubangiji domin shi Gafurur Rahim ne. Maganar mai da ke ɗakin ki kuma bai taso ba. Domin a yanzu ne na san na yi aure, ina cikin tsananin farin ciki da jin daɗi, ba za ki tarwatsa min ba." Cikin zub da hawaye ta kuma haɗe hannayenta waje ɗaya kana ta ce, "Wallahi Allah na tuba, ba zan sake yin abin da zai ɓata maka ba bare kuma cutar da kai." Ajiyar zuciya Ummu ta sauke tare da ƙarasawa cikin falon. Kana ta kalli Dr. Kamil cikin sanyin murya ta ce, "Kamilu, a matsayina na mahaifiyarka ina neman alfarma a wajenka." A natse ya kalle ta cike da kunya kana ya ce, "Ummu, kin fi ƙarfin alfarma a wajena, sai dai ki umarce ni da duk abin da kike buƙata." Sassanyar numfashi ta fisar tare da kallon Mina da ke zub da hawaye kana ta furta, "Ina so a yau ba gobe ba ka mai da matarka ɗakinta." Saurin kallon ta haka ma Indo da Mina. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke kana ya ƙasa da kanshi tare da cewa, "Ummu, duk wani abu da kika umarce ni zan yi, amma ban da wannan ya yi min tsauri, ki yi haƙuri. Aure ya haramta tsakanina Da ita ba zan taɓa iya sake zaman aure a karo na biyu da ita ba. Kuka sosai Mina ta fashe da shi, inda kuwa a hankali ta miƙe ta shiga bedroom. Kenan akwai alfarmar da zan nema a wajenka ka kasa yi min, Kamilu, a matsayina na mahaifiyarka? A raunane ya sunkuyar da kansa tsawon minti 4 kafin ya ɗago a hankali tare da cewa, Umma, kin fi ƙarfin komai a gare ni, ko da kuwa rayuwata ce zan iya fansar miki a domin farin cikinki. Murmushi ta yi kana ta ce, to in dai haka ne ka mai da matarka a yau. Shiru ya kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, Ummu, duka duka yau kwana nawa ne da aurena? Shin ta ya zan iya yi wa Indo kishiya sai ka ce ba na son ta? Kai Ummu ta girgiza, ta lura da take-takensa, cikin sanyi ta ce, to dama su maza da ke ƙara aure ce maka suka yi ba son matansu? Ai suna so su yi ƙarin aure ne kuma sunna ce. Kai ya langaɓar tare da faɗin, to ai na yi miki alƙawarin zan mai da ita, amma sai nan da shekara 7, kafin nan auta ta mora amarcinta. Sosai maganar ta ba wa Ummu dariya yayin da ya daki zuciyar Mina, fuska ta kuma ɗaurewa, kana ta ce, kaga Kamilu, ba na son shirme da shiririta. Ana maganar yau kana maganar nan da shekara 7. Shin muna da tabbacin za mu kai lokacin ne? Baki ya tura kamar zai yi kuka kana ya ce, Ummu, ni fa gaskiya ba ni da kuɗin da zan biya sadaki saboda ban daɗe da gama hidimar aurena ba. Ganin take-takensa ya sa Ummu faɗin, oke, ba ka da matsala in dai kuɗi ne, insha Allah an jima zan bayar, ina idar da sallah azahar za mu amai da auren. Shiru kawai bai ce komai ba, kamar yadda Ummu ta faɗa hakan ya kasance. Bayan an idar da sallar azahar aka mai da auren Mina da Dr. Kamil. A can ɓangaren sa Abdallah kuwa a daddafe idar da sallar isha a ɗaki. Yana ji yau jam'i ya gagare shi cikin mawuyacin hali da azababben ciwon ciki, mawuyacin hali da azababben ciwon mara da ke addabarsa, ya zube a kan daddumar. Ya shiga mai da numfashi yayin da jikinsa ke wani irin tsuma yana fidda zufa tamkar wanda aka sa a cikin gidan biredi. Da ƙyar ya janyo wayarsa da ke kan bedside drawer ya fito da lambar Mira ya kira, har ya yi ringing ya gama ba a ɗauka ba, sai da ya kira a karo na uku kafin da a daƙile ta ce, ina ji. Cikin fesar da numfashi ya ce, please ki zo. A tsawace ta zo ta ce, in zo ina? Har tsakiyar kansa sautin muryarsa ya daka, cikin sauke murya ya ce, ki zo ɗaki please, ina buƙatar ki. Dogon tsaki ta ja tare da maka wayar harara kana ta ce, Allah ya sauƙe, ban yi wannan lalacewar ba tukunna, ina ita kilakin naka? Ko kuma ba ta da abin da kake nema shi yasa kake nema na? Cikin tarin buƙata da kaskantar da kai ya ce, please Mira, ki yi haƙuri, na yi alƙawarin ko nawa kike so zan baki. Ya faɗa yana rintsa idanun shi, ko kaɗan baya tunanin zai iya zuwa wajen wannan yarinyar da buƙatar shi. Mira kuwa saurin kallon Gimbiya Fa'iza ta yi jin tana cewa, ki ce masa jikinki ba na siyarwa ba ne. Cikin sauri ta kawar da wayar daga kunnenta kana ta ce, Anty Fa'i yana buƙatar taimako na fa. Wani malalacin kallo Gimbiya Fa'iza ta watsa mata tare da faɗin, wannan shi ne kaɗai damar ki da za ki rama wulaƙancin da ya miki. Wayar ta mayar kunnenta tana jin yadda wucin numfashinsa ke fita, cikin dakewa ta ce, jikina ya fi ƙarfin a saye shi da kuɗi, don haka ka je wajen kilakinka. Tana gama faɗar haka ta datse kiran. Ya daɗe yana kwance a wajen kafin ya yi ƙarfin halin miƙewa ya hau gado. Bai taɓa jin sa irin wannan yanayin da ya ji shi yau ba. Yana ji aka buɗe ƙofar bedroom ɗinsa aka shigo, amma ya gaza motsawa saboda tsumar da jikinsa ke yi. Nina kuwa cikin ficewar hayyaci da tsananin azabar ciwon da marar ta ke yi, ta zube a jikinsa kana ta fashe da matsanancin kuka. A wahale ya ɗage kansa tare da ture ta daga jikin shi kana muryarsa na rawa ya ce, Ke ɗaga ni. Cikin tashin hankali ta ce, ba zan iya ba. Cikin rawar murya da tsawa ya ce, ke wace irin ballagaza ce mara nutsuwa? Cikin tsananin ciwo da azaba ta kamo tafin hannunsa ta ɗaura a saman mara ta, kana ta ce, ka taimake ni. Ingije ta yi daga jikin shi, kana ya koma can ƙarshen gado tare da rubda ciki, yayin da ƙamshin jikinsa ke yawo duk wata kafa da ke sassan jikin shi. Kuka ta sake mai da shi tare da kife kanta tsakanin cinyoyinta, ta shiga rerawa ba ji ba gani. Cikin tsawa ya ce, ki fita min a ɗaki, kada ki dame ni da kukan banza, jarababbiya kawai. Sam ba ta fahimtar abin da yake faɗa, wani irin azababben zuma jikinta ke yi, babu abin da take muradi kamar ta kasance a jikin shi. Cikin mawuyacin hali ta miƙe da ƙyar, makunnin wuta ta kashe, kana ta faɗa kan gadon. Ta yin wannan samu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.